Zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibi.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar. Saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido. Idan so so ana ganin sa, kana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kamar adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kan da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba, kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nazir nake so, mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana, mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba. Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba.
A Fatima, abin da ya sa na kirawo ki yau ita ce ranar da muka yi da ke za ki gaya min alƙawarin da ke ɗauka. Yaya ake ciki?
Eh Abba, dama ina so na gaya maka na samu.
Kin samu ko kuma dai kin fitar da wanda kike so ki aura? Wane ne wannan?
Sunan shi Alhaji Mai Naira yayi.
Mai naira yayi, wannan irin suna ne kuma. Waye wannan haka?
Abba yanzu baya nan, yayi tafiya, ya je ƙasan waje. Amma ya ce in Allah ya dan ya dawo zai zo.
Ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Ni ba wannan tambaye ki ba. Naira yayi. Anyway, kina son shi? Kin tabbata ya miki? To ke ki zama shaida a gaban ki tace tana son shi. Za mu sa ya zo. Idan kuma ya zo, in Allah ya so da za a haɗa ku aure tare da shi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi
Abba, na gode. To, kin ga 'yar baƙin ciki. Gidan mai naira yayi ai zuwa ya zama dole 'yan nan. Sai dai ki mutu. A gaskiya ka mamaye zuciyata. Babu abin da nake fata illa ranar haɗuwarmu da kai.
Ai na fi ki damuwa. Ji na nake kamar in sauko in zo gurin ki yanzu.
Kana ina ne? Ba dai kana cikin jirgi ba.
Wallahi ina sama. Kin ganni kamar wani tsuntsu. Kullum ina sama daga can sai can.
A duk cikin nema ne. Kuma mahaifina ya ce ka fito. Kuma wallahi 'yan kwanaki ya bani.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin
Ya na ji kai shiru?
To, ina tunanin abin da ya kamata na yi don in faranta miki rai.
haɗa lamba.
Kuma ni bana nan. Ga iyayena suna waje yanzu.
To yanzu ya za a yi? Don wallahi ya sa ni a gaba.
To, ki kwantar da hankalinki. Akwai kakannina da zan sa su zo, su yi magana da mahaifinki. Kin ga da na dawo shi kenan. Eh.
Hakan ya yi. Da ma kawai za a ɗaura aurenmu kafin ka dawo. Ko ya ka gani?
To, kina gani hakan ya fi?
Gaskiya idan hakan zai samu, zan fi jin daɗi.
To ba matsala. Kin ga da na dawo sai ki tare a gidanki.
Na gode my love. Ina son ka. Yanzu yaushe za su zo don na sanar musu?
Ranar Lahadi mai zuwa.
Eh wallahi hakan ya yi daidai. Sai sun zo. Allah ya mu tare.
Amu amu.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
In so daga sama gasasshe.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba.
Abin da ya sa na kirawo ka domin nuna farin cikina da godiyata da jin daɗina ganin yadda kuka samu fahimtar juna kuma ku samu haɗin kai. Ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da ku akan wannan tsari mai kyau. Kuma ina son in sanar da kai cewar ni daga ɓangare na ba ni da wata matsala. Ma'ana na riga na shirya ganin ya za a yi wannan biki naku ya yiwu. To amma ban sani ba ko kai daga ɓangaren ka. Don haka ɗan yi tunani daga nan zuwa kwana 2 ka ga yaushe ne ya kamata a ɗaura wannan aure. Ba kuma na buƙatar komai daga hannunka. Komai. Na shirya muku, babu wani abu da za ku yi. Hatta da gidan da za ku zauna. Yana nan na ware muku inda za ku zauna. Illa dai kawai dai na san ku samari ba ka sai kuke son bene ba. Da kuma shi yanzu gashi bene ne da aka sama maka. Saboda rana ce kana sama kana ganin yadda maƙwabta suke dan a san yadda za a taimake su.
Na gode ƙwarai da gaske, Abba.
A'a, haba, haba Sagir. Me na godiya? Ai duk wannan abin da nema ko da ake kanye ba yi na ba ne ba. Da ni da kai da ita duk sai mu tattara mu gode wa Allah. Ne muku fatan alkhairi. Ba matsala ko? Ba matsala.
To kai kuma me na gani haka?
Sai ka ce wani daga waje?
Ya ba zan yi godiya ba?
Gaskiya ne, amma kuma fa ka sani, ko da a ce ba ni zaka aura ba, zai iya maka haka saboda ɗan uwan mahaifiyarka ne.
Idan aka kyautata maka to ka yi godiya da kyautar da aka maka.
Gaskiya ne.
Ina ga abubuwan da ya kamata mu soma yi, ya kamata tun gobe mu soma arrangin yadda abubuwan za su kasance.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kai mu.
Haɗa lamba.
In baka da hankali mu muna da shi. Idan tunaninka ya tsaya mu nan bai tsaya ba.
Ta.
Sha sha sha. Kamar ka kace wani za ka je binne neman aure. Ka tsaya za ka tsaya ka nema ni a nan makwacin banza sha sha sha.
To ni yanzu abin da nake so da kai. Ka tsaya akan matsayinka. Ka nemi yarinya a wannan karkarar ka aura.
Madalla.
Amma ka ce za ka je ka auro 'yar birni, ina kake da kuɗin da za ka je ka auro yarinyar birni ka kawo ta cikin karkarar nan?
Umma, ba fa ni nace ina son ta ba. Ita ce ta ganne ta ce tana so na.
Ita idan mahaukaciya ce ita kai sai ka zama mahaukaci dan wanta.
To,
Eh? Idan mahaukaciya ce ita kai ka zama kai sai ka zama mahaukaci.
To shikenan.
Dan da ka sake mana zancen wuta yarinya abu ne sai na ci mutuncin ka.
Dama yarinyar nan mun yi magana da ita. Akwai kuɗi da za ta bani. Na yi niyyar in ta bani kuɗin nan in sai maka motar tantan ta noma.
Eh.
Wannan gona ta iyaka kuma a siye ta ta dawo gida.
Mota da tan irin mai kantama kantama tayoyin nan.
Eh, ƙwarai mai tayi haka.
Gonar can kuma ta tare da dawo. Allah ya maka albarka yaro. Ai ka zo da ka zo a zancen ne a rufe. Baka zo da shi a rigingine ba.
Ita kuma umma in sai mata injin saƙa. Tun da dai ba kwaso shikenan.
Kai kai yaka yaka kai yaka kai.
Eh? Eh?
Zauna zo nan.
To, to.
Zo dawo. Da zauna.
A,
Da ba kuɗi.
an ba ka so ba shi kenan ba, a fasa auren.
A'a. Kai ne ka zo da zance a kudindine. Ai sai ka zo da zance a warware. Ah! Za ta sai maka za ta sai mu
Eh, kaga akwai motar noma.
Allah maka albarka.
Mai tayoyin nan a haka tantan kenan.
Eh, kan ɗin nan.
Yawwa.
Yawwa.
Sannan kaga akwai shimfiɗaɗɗiyar gonan nan ta can kan iyaka.
Yau. Yau.
Ka san gari ba kuɗi a matse suke.
Ya ji Allah yaro.
To.
Ai kai ne cikin hauka ba kai mun bayani yadda zan gane ba.
Oho.
Ye? Ai ba kai mun bayani yadda zan gane bayanin ba.
Eh. Ta.
Ba komai.
Eh.
Yanzu abin da za mu yi sai mu ci gaba da addu'a.
malam, daga faɗan wannan magana kawai shikenan, daga jin kuɗi kuma shikenan zai juya maka ra'ayinka.
Ai ka ji hauka irin naku, ka ji hauka irin, ka ji hauka irin naku na mata. Ku da ba ku tsaya ku warware a warware muku zance ku fahimce shi.
Wane irin hauka? Ai wannan ba hauka ba ne ba.
Ga yaro ya zo da zance a warware, ya warware zance.
Wane irin warwarewa?
Yaro Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Ai ban ɗauki zancen haka yake ba.
Ya ai.
Za mu ci gaba mana da mai maka addu'a. Jika, jika.
Tunda ita ba ta so, na fasa sai mata injin saƙan.
Duk abin da ka ce ba ta da Allah da Annabi.
Ni ba na so,
Ba kya so?
Ba ta je ka, je ka,
ba na so.
To, shikenan.
je ka. Allah ya maka albarka yaro.
To.
Allah ya maka albarka.
Amma malamin taɓa sanin kai yaro ba ne ba ma wallahi.
Ban gane yaro ba ne.
Wallahi gwari shi ma sau dubu wallahi a kanka.
Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji yarinya. Kin ji yara. Ni zaki ƙwarai kuwa yaro ya zo da zance ki ya zo yaro ya zo da zance.
Ni ce ma 'yan yaran? Ko kuma dai kai ne dai ɗan yaro kai. Haba malam.
In ban da hauka.
Abin da zai yi ai shi za a yi.
To shikenan.
Haba malam.
Ai shikenan.
Yanzu wannan yaron ya zo ya dinga gaya maka wannan magana har ya juya maka dan Allah dan Annabi wani tunaninka akan wajen ya gaya maka wannan abin?
Ijuya miki kake. Ijuya maka kike. Ke juya miki tunani kai. Sha sha sha. Da baki san lamarin dukiya ba.
To na ga dai sha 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 dai tsakanin
Allah ya fantsamo yaro. Kwanan nan zaki ji ana dan dununu, dan dununu.
Wallahi ran da aka kai ka furzuna aka kulle ka ni dai ba za ni ba.
Eh, eh. Aha. Ke ce ba za su yi.
Yawwa.
Aisha. Ki san da abin da ake faruwa a gidan nan ko?
A'a, me ya faru?
Ai na sanar da Momi ta gaya Dadi. Alhaji Naira yayi ya ce zai turo da kuɗin aure gidanmu.
To, wai ke da gaske mutumin nan san shi kike yi?
Ƙwarai da gaske, san shi nake sosai ma kuwa.
Amma fa ki sani baki taɓa ganin shi ba fa.
To sai me? Na yarda da shi ne kuma na san Allah ya ba matsala.
Anti, kar ki je ki saki na dafi. Garin neman gira ki je ki rasa ido. Wannan fa ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ki da Allah saurara mun. Da kike soyayyanki da wannan Sagir ɗin kin ga na taɓa ci miki komai? Sai akan naira yayi zaki buɗe baki ki min magana?
Shi Sagir fa zahiri ne ba gaibu ba.
Lallai.
Yau na fuskanci cewa lallai ki 'yar baƙin ciki ce. Kuma wallahi sai dai ki mutu. Domin kuwa aure da naira yayi babu bashi. Tashi ki tafi.
Me kuma na bakin ciki a wannan magana?
Ina so ki san cewa Aisha, ko da wasa idan za a kai ni gidana, kar ki sake ki zo. Wallahi idan kika zo sai na sa karnukan gidan sun fatattaka min ke daga gidan.
To ban da abinki, ni ma ana ƙoƙarin kai ni gidana, ta ya zan yi in je gidanki? Ai sai dai in ce kawai Allah Ubangiji ya kai mu rana.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba.
Aminu.
Eh baba.
Wa'annan mutanen Malam Shehu da abokinsa su ne wa'anda za su je su yi maka wannan aiki. Yanzu kai muke jira mu ji ta bakinka.
To baba, duk bayanin da zan musu ai ne maka. Ai kawai kai musu bayani shikenan.
A wa'annan mutanen sun kashe aure ya fi 100. Kai bari balantana naka haɗawa ne fa kai.
100?
Auren za a haɗa.
Ai wannan aikin mu ne.
Madalla.
Yadda za a yi mu gyara lamarin nan yayyu.
A to.
Ai mun sani.
Madalla.
Kuma saboda ƙwarewar aikin mu ma, shi yasa Malam Lado ya nemo mu a cikin wannan magana.
Masha Allah.
Domin da ba don haka ba zai neme mu.
Kuɗin abin hawa za mu tafi. Kuɗin mota ke. Kuɗin mota. Kuɗin mota za ka ba su.
Kuɗin mota?
Ya mana.
To. Baba, ba ni da kuɗi. Ku ranta, an kuka dawo a haɗa a baras gaba ɗaya.
To kamar ba
Mu sai an biya mu cas.
Kenan.
Ba magana.
Kai.
Tunda dai babu kuɗi babu magana tafiya.
Wannan haka yake.
Kai.
Mu dai in dai babu kuɗi ba za mu yi ba.
Ƙoƙari za ka yi, menene abin yi?
A biya mu cas.
To. Ni dai yanzu akwai wasu kuɗi da aka ban ajiya.
Suna yana.
Sai dai in su zan taɓa in bayar.
Ɗauko su da Allah.
Eh?
Ɗauko su.
To.
To eh, kana son dai aje ɗin.
Ah, shi ne na aji kenan.
Yana son aje. Wanda an ce ka ba da kuɗi ka ce babu kuɗi.
Shi ina son yabbin nan.
Mu bayan mu sana'a mu ne, baka ga kayan da muka sa ba?
Ci gaba waɗannan.
Duka za a ba su?
Ah, karɓo, karɓo. Guda ga nawa ne?
Muna ga Allah muna gari.
A'a, Malam Malam Lado, wannan magana ta ƙare.
Ku ci komai.
Madalla.
Kai ka riga ka san aikin nan.
A aha.
To kuma baka ga kayan da na sa ba ne?
Ha. A haba.
Ina irin wannan sa kayan a garin nan?
Na sani.
To.
Ai sanadiyar da na sa wannan rawani.
Allah na tuba. ‘Ya'yan da kuka sa karuwanci a garin nan.
Kawu, daman momi ne ta aiko ni. Ta ce min in kawo maka wa'annan, wai su ne mahaifan saurayin da ke neman Fatima.
Mhm. To, to, to. Ta shi ki shiga daga ciki. To alhamdulillah, na ji daɗi daga lafiya. Yawwa, dole dai shi lamarin aure lamari ne na Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ita matan mutum kabarin
Kabarin haka yake.
Gaskiya ne.
yawwa, wannan shine kawai.
Haka.
Ni ne ƙanin mai gida.
Na'am.
Kasancewar baya nan, sun tafi taro daga Kaduna za su wuce Abuja. To kuma koma dai yana nan, ni ne maɗaurin auren. Yawwa, to shi ne wannan abu abu ne abu ya zo da sauƙi.
Masha Allah.
Tunda ita yarinya ta nuna tana son sa. Kuma wannan gida gida ne na karamci, na girmama mutane. Duk wanda yarinyar gidan nan ko yaron gidan nan ya nuna ya ce yana so, in har shi yana so, to mu ra'ayinsa za mu bi.
Madalla, madalla, alhamdulillah.
Menene wane ne kai?
Ni ana ce min Malam Shehu.
Malam Shehu.
Na'am.
Ya kuke da shi?
Ani wan uwarsa ne.
Oh, to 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 to, alhamdulillah, kai abu yayi daɗi wallahi, na ji daɗi, to alhamdulillah.
Eh, wane gare ni. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Dama kuma shi ma alhamdulillah kamar da ka fahimce ta kana son sa. Mu ma haka muka fahimce shi. Ina son ta sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Ina son ta ko ba haka ba?
To to, abu yayi daɗi,
Gaskiya ne.
To shi ne ya turo mu mu zo mu neman masa auren wannan ƴa taku.
alhamdulillah. To madalla, madalla.
Kuma sai muka ji lafazinka ya yi daidai da abin da muke so.
To madalla, madalla.
Kamar inda ka nuna wannan gida manyan gida ne, haka mu ma in Allah sa an ba mu wannan yarinya za ku san ta aure yaro ɗan manyan gida.
To alhamdulillah,
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne,
Malam Idi?
alhamdulillah.
gaskiya ne, gaskiya ne.
A wane gari kuke?
Ai muna nan kusa ne, wani ƙauye nan a ɗan gaɗa. Kuma kasancewar shi yaron dukiyoyinsa suna hannunmu, mu muke kula da su.
To alhamdulillah, wannan abu ya daɗi, wato wannan ɗan gada kuke.
Ai mu muke, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah.
Ai mu muke kula da dukiyoyin yaron, gaskiya ne.
To to, madalla, madalla, alhamdulillah, abu yayi daɗi.
Wallahi.
Dan da ya so ya zo ma muka ce ya haƙura, mu mun isa mu wakilce shi ko mene.
Eh to haka.
Tunda komai nasa na hannun mu.
Eh, abu na ƙarshe mafi muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Malam Shehu.
Na'am.
Tunda ka ce kuma manyan mutane ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, daga faɗuwa ta zo daidai da Yawwa.
Alhamdulillah.
Illa dai abin da muke so.
Na'am.
Mu yar mu mun ba ku.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Za a haɗa ta da 'yar uwarta. Sati mai zuwa. Haka ya bar mun sallah.
To ai mu ba a shirye muke.
Inda a shirye kuke?
Alhamdulillah, a shirye muke.
To ba ma buƙatar komai daga wajen.
Eh?
Face sadaki kawai.
Alhamdulillah. Malam.
In ya so duk wani abu gutsure-gutsuren abubuwa.
Eh.
Idan ya je daga baya shi yayi.
Haka ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode. Mun karɓa kuwa hannu biyu kuma za ku yi karamci.
Ni dai na ce na ce wallahi babu ruwana. Babu abin da ya dame ni.
Kai da
Ya iya haɗa lamba, ya iya haɗa lamba.
Shirman banza, shirman wofi. Baban Shehu sun je sun gama komai.
To shi kenan.
Wani yarinya ya baka yarinya.
To.
Ya ce nan da kwana 2 za a ɗaura aure.
Yo ni na ruwana. Na ce babu abin da ya dame ni. Me za ka riƙa cewa wani ango? Ango ko dai ango ku? Me ya shafe ni ni?
Dan an ce an cire ki? To an cire ki. Kai, ka je ka gama shirye-shiryenka.
Na fuskanci Umma ba ta son biki.
Kai da Allah ka shiru.
To.
Allah ya maka albarka. Je ka gama shirye-shiryenka.
To.
Je ka shaninka.
To shi kenan.
Je ka tafi.
To ya je sha'anin nasa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina ruwana, ba na so.
Kwarai.
Kai da Malam Shehu ko?
Kwarai kuwa.
To shikenan, ku je kai da Malam Shehu da kuke haɗe kai. Kuke guruf kowa ɗaure kai kamar gulando.
Ai kuma ne.
In gaya muku ran da aka kai ku, in gaya muku aka je aka kulle ku.
Yana za Nan gaba mai malafa, gaba mai malafa a kai muka je muka zauna muka yi.
Babu abin da ya dame ni.
I kalle mu muka kalle shi. Aka yi tashi ke ban mu.
Yo malafan me?
Eh ne to shi ne ai.
Me ta ƙara maka malafar?
To ai zai ce gaban sa aka kai mu.
Akwai abin da ta ƙara maka malafar?
Kwanta yi.
Banda baƙin ciki da ɓacin rai.
Ƙarshe I kore shi.
To kuma shine ai yanzu ma. Baƙin ciki da ɓacin rai shine malafar ta ƙara
Malafa za mu jika miki, billahi lazi malafa za mu jika miki. Sai kin cinye ta wallahi.
Ai wallahi tallahi sai babana, na rantse da Allah Buhari shine zai daura wannan auren wallahi, amma ba dai wannan mai malafar ba.
To Shi ma dai ba gani Ba gani arewan zai abin nan ba, in dai Najeriya ce sai yayi ya bari.
ko baƙin ciki. Kaman yaya?
A to shikenan.
Allah je ka da wannan shararriyar rigar taka. Ka dinga daddaurewa yaro gindi yana nan yana wauta a gari, amma baka san ana ba sai an yi magana ka ce wani mai malafa. A ba mai malafa, mai rumbu.
Ke Atika, ke da wallahi Atika kin ji kunya. Kamar yana ji kunya. Wato dama zan sani ta gamara ne ta ce mun dunu ne ta budurwa a shekara kike mun.
To me riba ta?
Saboda kina son sa, ai ya ga mun da koyi.
To amma dai ke ba dununu ya kamata a kira da wannan sunan ba, ke ce dununu. Idan ne haka me riba ta, ta ya zaki yadda da wannan zancen nasa?
Dan rufin baki, duk wani abu wani kunya a san kike yi.
Ba za ki gane ba, amma ranar da gaskiya za ta halarta da kanki za ki zo ki same ni har gida ki gaya min.
Dan gida aka dai baki aiki zai tallan kunu ki ta kwanta yi aikin banza mu na wallahi ta ƙara zo mu da munafurci.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba. Ya yi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin.
Amare kun sha ƙanshi.
Ke dai kawai bari kawai. Wallahi ci na nake a raina kamar da kai kaina gidan Alhaji ne yayi.
Ƙawata duk sati kuna a London.
Ai daga London sai America. Daga America sai US. Daga US sai Dubai. Daga Dubai sai Holland.
Allah ya sa mu a danshin.
Kake da bukawata son ka miki tsaraba. Aisha ma Allah sarki amaryar Sagir. Ku kuma sai Nigeria ko?
To ai baki sani ba. Kin san an ce kamar kumbu, kamar katanta. Ƙwarya ta bi ƙwarya idan ta bi akwashi.
Wannan ƙwarya ai har abada domin kuwa na gaba yayi gaba.
Da ba sai labari ƙawata.
Kamar na gama tafiya ne.
Wa alaikum salam.
Small, ya aka yi Smolly?
Ai a dakata kawai. Ai mai gayyan mai aikin ya zo, Alhaji Naira yayi da kansa.
Ya zo? Ya zo. Ango ya zo.
Dole ne mu je.
Yanzu ike ta mun ga ku zo, na ce to bari zo same ku. Na san inda kuke. Dama ai na je gidan Hajiya ba kwanan.
Dakata.
Na ce to bari in zago bayan gida.
Je ka ce mishi muna zuwa. Ga mu nan. Maza ka ce mishi muna zuwa. Ga mu nan.
Eh?
Je ka ce muna zuwa Usman. Wuce wuce mu je wuce wuce.
Allah
Mu je mu je da
Raila kina baya.
Malamai dan Allah ina Alhaji Naira yayin yake bi karso ba ne?
Ga Alhaji Naira yayi nan a gaban ka kana gani.
Dala malam saurara. Nan fa gidan ba gidan wargi ba ne, ku kalle mu da kyau. Daga fa ganin wa'annan kusan irin 'yan maulan nan fa nashi ne. Saboda haka tun kafin raina ya ɓaci, ku tashi ku je ku kira mu Alhaji Naira yayi, idan ku ba haka ba, wallahi zan sa shi ya kore ku.
Naira yayi ni ne nan.
Dan Allah malam ka iya bakinka, ka gane ko?
Fati dan Allah ɗan yi shiru. Bayan Allah dan Allah da gaske kuke ko kuma wasa ne?
Wai ke ma Maryam kina biye ta wa'annan. Ba kya ganin sigarori ne?
Ke ma dai kya gaya mata. Dan Allah ina wayata take?
Ga ta nan.
Bari in kira shi da kaina.
Hello masoyiyata. Kin yadda ni ne ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Fati, Fati.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fatima.
Na yi Abdi na yi.
Lafiya lau ya gida.
Ashe ka ji saƙona.
Wallahi saƙon naki ma da ji shi yasa na taso na zo na ji menene.
Wai dama na ga abubuwan da ya faru a baya. Na ga abin da na yi maka wallahi bai dace ba. Kisan ci dan Allah ka yi haƙuri ka yafe maka abin da ya faru a baya. Allah ka yi haƙuri ko a yanzu ma? Wallahi ko a goma za a iya ɗora mana aure tsakanina da kai.
Wallahi Fati wannan duk ba komai. Dawa. Ni? Wallahi ki haƙuri. Ni yanzu Allah ya bani wadda nake so. Tana nan Black Beauty. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah nan da kwana 3 za a ɗaura mun aure. Magana kuma ki bani haƙuri. Ba damuwa nan karki samu damuwa. Amma na gode da ban haƙurin da kike yi, ni ma na ji daɗi kuma baki min abin da nake tunani ba. Na yi tunanin zuwa kika ki gaya min cewar ke ma za a yi bikin ki waye waye shine. Amma kuma sai na cikin zo da wannan sai dai mu tattara mu yi haƙuri gaba ɗaya ko?
A'a dan Allah ya abu. Yanzu gaskiya bari an gaya ma gaskiya tsakanin da Allah. Wallahi wani da ya shigo rayuwata ya yaudare ni ya min ƙarya. Ashe ɗan ƙauye ne. Ba shi da komai. Ga munin tsiya.
To wallahi bara an gaya miki.
Na ga ciya da wani zan ji. Ga talauci ga muni. Yasa nace dan Allah ka rufa mu asiri dan Allah. Idan ka ƙyale ni wallahi gobe za a ɗora min aure da shi. Kuma ba ni da inda zan yi.
Daga ta gaya miki gaskiya. Idan rungu za a daka a saka ki. Billahi allazi la ilaha illa huwa bana son ki. Kuma babu abin da zan yi da ki. Kin manta lokacin da na zo nan gurin na gwaggwafe ina son ki? Ta dalilin haka ni na san matsalar da na samu kuma yanzu Allah ya taimake na samu da tafi ki da komai. Zo ki kawo wannan magana, wannan zancen banza kike yi. Ni shawara ɗaya zan baki. Ki yi ƙoƙari duk wanda Allah ya sa mijinki ne ba ɗan ƙauye ba ko ɗan menene ki yi mabiyayya domin ki samu rahamaniya Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma gaskiya ni ba na son ki wallahi.
Ni wallahi kafa kamar sai in kama ma wallahi in dai saka aure ni wallahi Allah. Dan Allah ka aure ni.
Na haure ki da kafata wallahi. Gafaran nan ni zaki zo ki ga wannan magana?
Ce ƙofar gidanku na zo, sa'a ma kika ci da na zo wallahi. Ba za ki fice ba? Ka tafi da Allah. Na aure ne wa black beauty.
Ka taimaka min.
Wallahi ba zan taimaka miki ba, an ki.
Zan zo a ta biyu.
Kai tafi da Allah wani ta biyu.
Da gaske nake.
Gafura na.
Dan Allah fa.
An ki.
Ba sai ka kawo komai ba.
Tafi.
Wallahi zan ga maka wanki da shara Allah. Ka ji abin da ya faru. Shi sa shi da Allah da abin da ya faru tsakanin da kai. Da Allah ka yi haƙuri. Idan ba za ka damu ba, ka fito mai aure da kai.
To, a gaskiya Fati na tausaya miki kuma ban ji daɗin hakan ba, amma magana ta gaskiya tun lokacin da na bar gidan nan naku, abin ya ci ya ci ne, na ga kawai me ya kamata na yi, sai na ga ya kamata kawai na koma karatu. Na nemi admission a BUK, na ci gaba da karatu. To magana ta gaskiya a yanzu babu magana aure a yanzu gaskiya a tare da ni, sai na kammala gaskiya.
Idan kana so na, ai karatu ba zai hana ka ka aure ni ba.
Gaskiya ne, kin san kowa da yadda yake tsara rayuwarsa. In kuma za ki haƙurin da shekara 2.5 ko kafin dai 3 insha Allah sai a sanya za a yi.
Babana ne ba zai yarda ba, domin gobe ake so a ɗora min aure.
Gobe? To fa ina ƙauyen nan zaki kawai Fati. Hakan shine kaddara ki, haka Allah kadarta mai ki haƙuri. Kawai ki ƙauyen.
Yanzu babu yadda za a ka taimaka min?
To kuwa za a yi, ƙauyen kawai zaki. Saboda haka kawai bari in wuce ko saboda ina da ɗan abun yi ne. A sha biki lafiya.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba.
Malam, me yasa ka min haka? Me yasa baka gaya min gaskiya ba ka yaudare ni?
Idan ban miki ƙarya ba, ba za ki so ni ba.
Haɗa lamba, lamba.
Ga ka baki. Ga ka ɗan ƙauye. Daga ganin ka ba ilimin boko balle na Arabiya. Me yasa ki ka min haka?
Haba, amarya, mijinki ne fa, amma kike gaya masa irin wayannan maganganun marasa daɗi, ki iya bakin ki fa.
Kana fa sai min baki.
Haɗa lamba.
Munafikin banza, munafikin wofi. Daga ganin ka da kai aka haɗa baki aka min haka. Kuma in Allah ya yarda maka fita na saka mutu.
Ali ta Sali. Ai aikin gama ya gama. Zama da ni ya zama dole, ya zama tilas. Dole ki mun biyayya yanda mata da miji take wa kowanne mijinta.
Haka dama rayuwa take. Wani ya fito a cikin wuta ya shiga cikin ruwa, wani kuma ya fito daga ruwa ya shiga wuta. Dan haka ga gidanmu, gidan danni ne, gidan kara, kuma dole ki shiga ko ba kya so.
Zuciya ta saba, idaniya sun duba, kaji aikin haɗa lamba.
Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba. Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba. Ya yi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba, kaji aikin haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Ya haɗa lambar, ya kirawo lambar.
Ladidi! Ladidi!
Da miki nake.
Faɗi me ina jin.
Yau abin da nake ga miki ya tabbata.
Na me? Sai ki faɗa, ina jinki.
Yanzu aka kama ta duni daga birni ya yi aure.
Atika tsaya, dununu fa kika ce. Dununu. Dan Allah da gaske ko da wasa?
Zan miki ƙarya ne? Na ki gani mana. Ba ina ga miki ba kelle ba? Ai na gaya miki dama yanzu a gari ya waya. Ai.
Ina gaya miki da kika ce ke ba haka ba, kika dinga mu rashin mutunci, ba irin rashin mutuncin da bakin ba har iyayena.
Dununu.
Ga matar shi can fara doguwa kyakkyawa daga birni.
Dununu fa kika ce.
Dununu.
Dununu.
Yar banza daga abin arziki sai ki jika naka. Magani na kuma ga magana a ku. Ba zan ba ɗauka.
To ki zauna mana ke.
Ni ke rabu da ni, ba zan zauna ba.
Da ki rabu da ita. Kunya take ji ai hankali za ta saba.
Eh, gaskiya ne ake ce haka ai. Tunda dai kun raba ni da gidan sanyi da sanyi, gidan AC, gidan bulo da bulo. Kun kawo ni ƙauye gidan kara. Ta faɗi haka.
La, ke babu komi. Idan rana ta rana ta kwanyare kin ga nan nake higa. Sanyi baki ji ba kuma an yi ruwa ko baya zuba wallahi.
Gaskiya ne.
Faɗa mata umma.
Yayi da nake gaya mata. Ai ya ma kuwa na bai ma ta ce.
Efi.
To.
Rice da AC.
To akwai da fara-fara din sa ma ai ko kokon nan ko? Kan kwara mata ɗan ruwa ta ya.
Ah, sai dai lemun kwalba. Haba, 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 wayar Allah. Haba.
To kinga a nema mata tuwon dawa miyar kuka, a kawo mata ta dankara cikin ta ta ji ta ƙoshi sannan ta samu guri ta kwanta.
Dama ku tuwon ƙaura nake yi.
Amma dai kai malam, kai dai mahaukaci ne ko?
Mahaukata dai.
Ka ne maka kamar wacce za ta ci maka tuwo?
Ai shi tuwo bai da kalar wanda zai ci.
Bara a hankali za ta murmure.
Maraba, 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 ina amaryatawa?
Gata.
Ya amaryatawa ya.
Gata nan.
Ya ne, me yake faruwa ne? Me? Ke, da Allah me haka? Ke, me yake faruwa take kuka?
Wai kukan da take wai wannan abun menene sunan hima?
To, iya kwamishina. Na nan ma akwai iya kwamishina ɗin ta sanyi. Kwantar da hankali.
To a'a, to ai na ganan ai da akwai charge office ana akwai kuma hina.
Ki dalla gafaran abin sanya ɗaki ba abin kwamishina ba. Yanzu abin da za ku yi mata. Ganda za ku samu, a samu dawa masharan dawa a sharban tuwo. Tuwon dawa mai kuka.
Sai ka ce bai rabiya?
Billahi wallahi Ba sai kin ci ba, Allah ya tsine albarka.
Wayo Allah na. Wayo Allah na shiga.
Wallahi sai kin ci. Wayo Allah ki kamar ya.
Kaga kuwa ina da karago kuwa.
Madalla.
Yawwa, taho mu tafi sirika Allah sarki. Wallahi ka ji.
Kwanan nan wasai.
Nauyi Wallahi ba kanta.
Kwarai. Kwanan nan wannan bayan zaki ta tamamure.
Wallahi kamar Nauyi.
Kwanan nan za ta mamure. Na ga yarinyar nan sai tana da motar noma ta wallahi.
Allah baba.
Allah wallahi.
Har Allah ya kawo ta.
Allah ya kawo. Ai motar nan za a siye ta in Allah da tunda lamarin nan yayi.
Kuma wannan duk kawayen amaryan.
Iye?
Yi wallahi.
Tun gaba da?
Yi.
To. To.
Wallahi.
Ita ma wannan gawa amarya ce?
Duk dai kawayenta ne.
A wannan tana wannan ta ɗauki garma. Tana ɗaukan garma ga maka. Can ɗaukan garma na ce wallahi.
Mamaki za ta bayar.
Ai wai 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 wannan ka kada wannan a filin gona. Ka kada wannan kasa a filin gona. Ko wannan gaba ne ke.
A, ‘yan mata, dala tambaya muke yi.
To Allah sa na sani.
Dala gidan su wani Malam Haruna.
Malam Haruna, Malam Haruna. To amma wani Malam Haruna daga ciki?
Malam Haruna wani dattijo hakan nan yana da wani yaro a gidan ɗan saurayi ana ce masa Sale.
To, eh eh, na gane. Kuna ji?
Idan kuka miƙe nan, kuna yin can gaba ga wani hannunku na dama. Kuna shiga sai ku ɗan miƙe, za ku ga gidan a hannunku na dama, nan ne gidan.
To shikenan, mun gode, mun gode. Haba da Allah. Ta tafi da tunanin me kake da Allah.
Gaskiya ta yi. Anya ba zan bata ba.
Abdul! Kai da ɗan jane? Fito mana! Dan Allah ka fito ka fito. Kai ka fito. Kai ka fito. Dan Allah ɗan ja! Dan Allah fito. Kai! Ɗan ja! Wallahi mu muna nan ƙauye, ka ga ba a karkarar mu, ku gashi kun zama ƴan gayu.
Ina su umma?
Duk suna ciki. Zan mu je. Ɗan ja, ɗan ja mu ga.
Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba.
Amarya.
Haɗa lambar ya kirawo.
Bare yanzu sai dai in ce uwar gida. In kin tashi daga amarya. Eh. Amarya. Ki yi haƙuri akan abin da ne miki.
Haɗa lamba, haɗa lamba.
Na san na farko ba kya ƙaunata. Na biyu ba kya sona. Na uku saboda laifin da na aikata miki, dan Allah dan Annabi ki yafe mu.
Gaskiya ne ba na son ka. Domin kai ba tsarata ba ce ba. Amma ba laifinka ba ne ba. Allah ne ya jarabe ni bisa laifinka da ni na aikata su a baya.
Ke ko wani irin laifi kika yi wa Allah da ya saka miki da irin wannan abu?
Na wulaƙanta maza da yawa bisa lallai sai mai kuɗi zan aura.
Haɗa lamba.
Kuma na ƙi bin umarnin iyayena akan mijin da suka so na aura. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya kawo ni nan garin.
Gaskiya ne. Ni na san kin fi ƙarfi na. Har yanzu mamaki nake ya aka yi ma ni har na mallake ki a zaman matata.
Ikon Allah, wanda yake ɗaki bai ga gari ba. Duniya makaranta. Ni ina tsananin kinka, wata kuma tana tsananin son ka. Amma fa zan so ka aure ta. Domin tausayinta ya kama ni.
To, ke kuma in yaya da ke kenan in na auri waccan?
Zan zauna da kai zaman lafiya, kuma in Allah ya yarda babu tashin hankali. Ne maka alƙawarin idan ka aure ta, zan ci gaba da zama da kai cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Lallai ina jan hankalin mata su fuskanci rayuwa, domin wannan abin da ya faru da ni darasi ne.